Iran za ta mamaye Dubai da Bahrain, sannan kuma su mai da su ƙarƙashin mulkin gwamnatin ƙasar Iran. Wannan dai labari ne da zafi zafin shi. Wannan ya biyo bayan wato shirye-shiryen da ƙasar Amerika take yi ta kutsowa da sojojinta Dubai ta ƙasa domin shiga Jamhuriyar Musulunci ta Iran a yaƙin ƙasa. Wato an duba an gano cewa yaƙin sama ba zai ci ba tsakaninsu da Jamhuriyar Musulunci Iran saboda tsaron sararin samaniya da Iran take da shi ya. Sannan kuma akwai tazaran nisa wanda kuma tana da kayan aikin da za ta yi kakkaɓe hare-hare, ba za a samu biyan buƙata ba. To yanzu ƙasar Amerika ta yanke shawarar turo sojoji ta ƙasa domin su shigo Jamhuriyar Musulunci Iran a yaƙi na ƙasa. To amma matsalar shine ana tsammanin sojojin za su shigo ta Dubai, wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa UAE, ko kuma ta ƙasar Bahrain. To shine ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran, biyo bayan martanin da shugaban rundunar sojojin IRGC ya fitar na cewa muddin sojoji suka yi kutse daga wa'innan ƙasashen na Dubai ko kuma Bahrain zuwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to Jamhuriyar Musulunci ta Iran za ta yi mamaya zuwa ƙasashen Bahrain da Dubai, kuma ta ƙwace mulki da ƙasashen, sannan kuma sun bautar da su, su mai da su ƙarƙashin mulkin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Tabbas wannan babban magana ce, sannan barazana ce ga wato Gabas ta Tsakiya a halin yanzu. Ga rahoton da ya kamar da kuka gani, Jamhuriyar Musulunci ta yi barazanar mamaye Bahrain da Dubai, sannan kuma ta dawo da su ƙarƙashin mulkin su. Idan za ku iya tunawa, wa'annan ƙasashen, wato makotan Jamhuriyar Musulunci ta Iran, suna ba ƙasar Amerika da ƙasar Yahudawa gudunmuwa, ta inda ƙasashen suke samun dama suna kai ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran hare-hare, sannan kuma suna yin galaba, wanda suna ba da bayanan sirri kenan ga ƙasashen makiya na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To Jamhuriyar Musulunci ta Iran dama yanzu ta ɗaura aniyar shiga ƙaho wando guda duka wa'annan ƙasashen a halin yanzu, sannan kuma ta tabbatar ma da duniya cewa fa ba za ta ɗaga ma kowa kafa ba a cikin su muddin dai ya shigo ƙasarta ko kuma ya ba da dama a shigo ƙasarta. To wannan dai ya biyo bayan matakin da shi Donald Trump yake son ɗauka a halin yanzu, turo sojoji ta ƙasa. To idan har aka turo sojin ta ƙasa suka shigo ta bodar wa'annan ƙasashen, to dan ƙasashen su sa a ransu kawai sun zama wani yanki daga cikin wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran, saboda Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce za ta faɗaɗa mamaye ta zuwa wa'annan ƙasashe, kuma za ta ƙwace iko da ƙasashen, sannan kuma za ta tabbatar da cewa ƙasashen nan wato sun koma ƙarƙashin mulkin ta. Jamhuriyar Musulunci ta fi kowa ƙarfi a yankin Gabas ta Tsakiya idan ka cire ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. Jamhuriyar Musulunci tana da cikin mai ƙarfi sosai wato a yankin Asiya, kasancewa tana da tasawira ta yankin wato yammacin Asiya. Saboda haka takun saƙa da ita irin haka ba abu ne mai daɗi, ba abu ba ne wanda zai taka wato zai kawo 'yan kallo, ba abu ne kawai shafa ma duniya lahiya. Saboda haka dole ne wa'annan ƙasashe makotan Jamhuriyar Musulunci su shiga taka tsantsan, sannan kuma su yi abin da ya kamata domin ganin cewa ba su taimaka ma Amerika domin ta kai hari zuwa wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba, da kutsen da za ta yi a ƙasa domin buɗe Strait of Hormuz da kuma ɗaiɗaita tsaro da mulki da shugabanci na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ƙasar Amerika tana cikin wani mawuyacin hali a halin yanzu, sannan kuma shugaban ƙasar Amerika ya kasa gane wani mataki ya kamata ya ɗauka, sannan wace matsaya zai tsayar. Yanzu dai Iran ta juya ko kuma ta gindaya sharuɗan yin sulhu da tsakaita wuta tsakaninta da ƙasar Amerika da kuma ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. Matakan da su ne kamar haka. Mataki na farko shine sai an tabbatar da cewa ita ƙasar Amerika ta rufe duka wani wato base ɗinta da yake cikin Gabas ta Tsakiya, sannan kuma ta kwashe sojojinta. Mataki na biyu kuma, ya zama wajibi duk ɓannar da aka ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ɓannar da aka yi a ƙasar Lebanon, dole sai an biya su compensation, wato an biya su diya. Mataki na uku kuma, ya zama wajibi sai an rubuta yarjejeniya da Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumomin duniya na cewa ba za a ƙara kai ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci hari ba. Sannan kuma mataki na huɗu, dole sai an tabbatar da cewa an daina yaƙan wato Hezbollah da kuma irin su wato mujahidanmu da suke a can zirin Gaza, sannan kuma da sauran duka wasu ƙawaye na masu juyin juya hali, ƙawayen wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sannan mataki na biyar, ya zama wajibi sai an cire ma Iran duk wani takunkumin da aka ɗora mata na tattalin arziki da na makamai. Sannan kuma mataki na shida, ya zama wajibi sai an yadda wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana karɓar kuɗaɗe idan jiragen ruwa za su wuce ta Strait of Hormuz, wato mashigar Hormuz, sannan tukunna za ta yadda. Sannan kuma mataki na bakwai, sai an yadda cewa Jamhuriyar Musulunci za ta ci gaba da shirinta na missile ko kuma a ce makamai masu cin dogon zango, amma dai ba shirin nukiliya ba. Sannan kuma mataki na takwas, wanda shine nake ganin mataki na ƙarshe, wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran sai an tabbatar da cewa duka wasu takunkumai da shiga sharu ba da ake mata a cikin ƙasarta, sai kowa ya hita, an ƙyale tayar ruwan gaban hantsi a duniya ba tare da an gitta mata ba a gabanta. Wa'innan su ne wato matakan da Jamhuriyar Musulunci ta ɗauka, sannan kuma su ne sharuɗan da Jamhuriyar Musulunci ta gitta ma ƙasar Amerika da ƙasashen duniya na Yahudawa idan har ana so a yi sulhu. Wato kenan wannan an ce an je barbara an dawo da ciki. Wato da Jamhuriyar Musulunci tana zaman ta lahiya, ba ta ansa kuɗi a Strait of Hormuz, sannan bata takura ma kowa ba, sannan kuma ta adana makamanta.
Amma aka je aka takale ta saboda mi? Ana ganin cewa kamar bata isa ba, bata da ƙarfi, bata da iko, bata da wata gadara ko isa a duniya. To a halin yanzu ta tabbatar ma da duniya cewa karanta ya kai tsaiko, sannan kuma tana da ƙarfin da za ta iya tunkara kowa a duniyar nan. Sannan kuma yanzu ai abin da yake taya musu da hankali shine wa'innan missile ɗin na Jamhuriyar Musulunci, wa'inda suke iya cin sama da kilomita 4,000 a sararin samaniya, wato wa'inda suke iya kai hari Asiya da kuma wato Europe. Wa'innan su ne abin da suka tayar ma Yahudawa da hankali. Ta ya za a ce Jamhuriyar Musulunci take da irin wannan kimiyya da fasaha da teknolojiya na irin wa'innan makamai? To Jamhuriyar Musulunci ta da wata masaniya a bidiyon da zan saka muku a ƙasan wannan bidiyon, wanda ta ce kera makamanta ba abin da ya tsaya, tana kera makamai babu dare babu rana. Wato bidiyon zai zo a cikin wani bidiyo da zan saka muku zuwa anjima kenan, na masaniya da Jamhuriyar Musulunci da sojoji suka yi ta. Yanzu dai Jamhuriyar Musulunci ana shirin tura sojoji ta ƙasa domin su kai mata farmaki. Shi ma duka yana cikin wannan labarin saka muku a bidiyon da ke ƙasan wannan bidiyon a halin yanzu. Mu ci gaba da taya Jamhuriyar Musulunci da addu'a, Allah ya mata jagora a cikin wannan matsala da take ciki, Allah ya zama gatanta, Allah ya tsaya mata a yayin da babu wani mai tsaya mata sai.